Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun ɗage dukkanin takunkuman da suka ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzun nan suka ɗauki wannan matakin a taron da suka kammala a Abuja. Dai da fari tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yakubu Gowon shi ne ya shigar da buƙatar a ɗage wa ƙasar Nijar dukkanin takunkumin da aka saka mata, inda tsohon shugaban ya je har fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya roƙi Bola Ahmed Tinubun da ya gaggauta cirewa ƙasar Nijar dukkanin takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Idan dai ba a manta ba, tarihi ya bayyana yadda al'ummar Nijar suka taimaki shi tsohon shugaban ƙasar na Najeriya Yakubu Gowon a zamanin mulkinsa, inda suka taimaka masa wajen yaƙi da ƙungiyar Biafra a lokacin da take shirin raba ƙasar gida biyu. To sai dai a yanzu tsohon shugaban ƙasar ya yi ruwa ya yi tsaki, ya yi maƙarƙashiya wadda ta tilasta wa ita ƙungiyar ECOWAS ɗin cirewa Nijar dukkanin takunkumin da ta ƙaƙaba mata. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya ƙara wa Yakubu Gowon tsawon rai da lafiya. Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe.